أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 4 ga watan Safar, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1444, wanda ya yi daidai da 1 ga watan tara, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan fili mai albarka, tafsirin Alqur'ani mai girma, bayan magariba zuwa isha'i. Muna nan dai a cikin Suratul Baqara, aya ta 220, aya ta 219 za mu tashi. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Gyara nan ƙofa ne ku dawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين.
Kai, ba ita bace fa.
فللوالد
Malam Musa, يسألونك عن الخمر.
نعم. يسألونك عن الخمر والميسر.
Yace.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Jiya ba.
ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
في الدنيا والآخرة.
في الدنيا والآخرة.
Ya isa nan. Wurin tsayawansa kenan. Idan muka tashi fi duniya wal akhirati ne, shi kenan. Bai tashi daidai ba. An maimaita ta wasulu ne. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah. Sai ya ce wa yas'alunaka anil. To, ɗan uwa musulmi, kafin mu fassara wannan aya, akwai wani wanda ya turo mini wata magana da kuma ta dame shi a irin Facebook ɗin nan. Facebook ɗin nan ya leƙa sai ya samu wani sun yi magana da wani. To wancan ɗayan yake cewa ya yi karo da wani jahili, ya yi magana a kan Alƙur'ani ba shi ne ya hana saduwa da mata da ta dubura ba. Ka gan shi ko? To wani abun ya dame shi a zuci, ina yamin magana. To, a kaga wanda ya ce Alƙur'ani ba shi ya hana wato saduwa da mace ta dubura ba, to da tsakanin su biyu ne za a samu jahili. Saboda shi yana cewa Ƙur'ani ba shi ya hana saduwa, shi Ƙur'ani ma ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. Ai Alƙur'ani ya ce matanku gonakinku ne, ku je wa matanku, wato yana nufin kenan ta inda kuke so. Kaga fassara ta karye a wajen. Ba ta inda kuke so ba, ta yadda kuke so.
Kuma rubuta ma.
Ƙwarai ko ma. Shi mutumin ya abin nan. To, ya ce yaya wannan matsalan take? Ya ce, a to, wannan matsala bari mu sata a cikin tafsiri. A Alƙur'ani shi ya halicci mata. Duk mai ganin mace bai taɓa ganin ta yi haila ta dubura ba. Sai ta ina? Sai ta farji. To, da Allah ya tashi akan maganan farji, sai ya ce, wa kullil mu'minati yaghuddna min absarihinna, sai ya ce wa yahfazna furujahunna. Ka faɗa wa mata su runtse idanunsu su daure, ba rufewa ta makanta suna tafiya ba, su runtse idanu su daure ka su saba wa Allah. Kuma Wa yahfazna, su kare farjojinsu ba duburorinsu ba, kada su yi zina. Maryam alaiha salamu da Allah ya tashi wasa ta, sai ya ce wallati ahsanat, ya ce duburaha, wallati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina. Don haka wannan mata Maryamu ɗar Imrana, wacce ta kare farjinta namiji bai taɓa taɓawa ba. A sakamakon haka muka yi busa a farji aka bata Annabi Isa, bi gairi abin, ba tare da uba ba. Allah dai na magana farji, ‘yan uwa musulmi. To don haka akwai wanda ya taɓa ganin mace ta haihu ta dubura? Haila dai mun tabbata ba a taɓa yi ta dubura ba. Amma haihuwa fa an taɓa gani ta dubura? Ita ma ta ina ne? Ta wannan ne. Shi ƙur'ani kullum yana magana da mai hankali. Li qaumin ya'qiluna, li qaumin ya'qiluna, li qaumin ya'qiluna. Amma dubura ta sanadiyanta aka hallaka mutanen Annabi Lutu. Abu biyu ne: sun sadu da maza ba a sa su ba. Sannan munin abu sai suka zo kuma suka sadu ta dubura. Allah ya ce wannan ne akwai kazaman mutane. Tadunar rijala shahawatan min dunin nisa'i. Ku zakke wato a wurin akwai ma mulafun mahazufun. A ta'atuna a dabarar rijali, rijali din mudafun ne a lugga ne. Kwa riƙa zakke ma durburorin mazaje don biyan sha'awan ku ga matan da Allah ya muku. To, kun taɓa gani a cikin dabbobi suna da hankali? Kun taɓa ganin jaki ya sadu da matarsa ta dubura? Shi bai kallon gumma, amma ku ji ilhama. Ba ku taɓa ganin jaki ya sadu da matarsa ta dubura ba. Haka doki, haka raƙumi. To, ka je ka dubi awakin gidanka. Ka taɓa ganin bunsurun da ya barbara ta dubura? Ka dubi ragon gidanka, ka taɓa ganin rago da ya barbari tinkiya ta dubura? Sai ɗan adam ka gani. Duka dabbobi da Allah ya musu ilhama ba taɓa saduwa ta duburan matansu ba.
Gaskiya ne.
Duka mutum musulmi mumini wanda yadda zai shiga aljanna bai taɓa saduwa da matarsa ta dubura ba.
Gaskiya ne.
Sai dai ta farji. Kuma ta farji ake haila, ta farji ake haihuwa.
Gaskiya ne.
Ta farji ake saduwa da miji da mata.
Gaskiya ne.
Ku dubi mace in tana haila, ai duburan lafiya lau. To inda ta dubura za a sadu, don me ma Allah zai ce maza fa ta bi safil mahidi? Ai duburan lafiya lau. Tinin Qur'ani ya hana a sadu da mace ta dubura.
Gaskiya ne.
Hailan ta farji ke fitowa, amma ga dubura lafiya lau ba jini. Sai ce to kul kar ku je musu. Ashe ta farji aka hana su.
Gaskiya ne.
To shine da hailan ta ɗauke, dubura kan dama a bushe take ba jini. Da hailan ya ɗauke sai ce to fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Da zaran jinin ya ɗauke, mazan da aka hana ku saduwa da mace a cikin haila, to maza ku komo musu. Amma sai ce min haythu amarakumullah. Ku ji wani aiki abin nan, min harfu jarri ne, amma ga haisu da ruhuwa. Min haythu, ashe haythu zarfu makanin ne, mabniyun ne ala dhammi fi mahalli jarri littisalihi bi harfi jarri min. Don haka ashe haythu ɗin nan zarfu makanin ne, ai makanul farji ne. Yace to da zaran jini ya ɗauke, to me ya da dubura da jini? Ashe farjin ne kuke saduwa da shi, jini ya zo ya gitta muku. Allah ya ce dokar ku sake taɓa farjin nan sai jini ya ɗauke. Amma da ya ɗauke, fa'atuhunna, ku zo musu min haythu amarakumullahu, ta inda Allah ya umurce ku. To a gaban sai ce, ah, nisa'ukum harsul lakum. Ai matan ku gonakin ku ne. Gona kuwa Allah ya ce menene? Fatu harthakum, ku je ma gonarku anna shi'tum, ta yanda kuke so ba ta inda kuke so ba. Wato Qur'ani na ce maka kana iya ka sadu da matarka a tsaye, Kai ka san mai dabara ya san inda zai shiga rijiya. Kana iya ka sadu da matarka a kwance, kana iya saduwa da matarka ita tana sama kana ƙasa, kana iya ka sadu da matarka tana sama tana ƙasa. Kai in ma dai da irin wani nadewa da za ka yi ka sadu da matarka shine Allah yake baka. Ba wai ka zaɓi dubura ka bar farji ba ne, ba fassaran ba ne kenan wannan. Qur'ani tuni ya gabatar da farji, ya nuna ta farji ake saduwa da mata.
Gaskiya.
Don haka duk mai saduwa da mata ta duburanta, ranar kiyama za a tada shi tare da arnan Annabi Ludu masu saduwa da maza ta duburansu. Yan uwa musulmi, ai Qur'ani tuni ya wayar da wannan. Maryam ta farji aka zuga ta, matan kirki ta farji aka zuga ta, aka zuga su. Wa ya hafazna furujahunna. Maryam Allah ce wallati asadat farjaha ba duburaha ba. Yan uwa musulmi, to don haka wannan rigimar taku, kowa dai muna buƙatar mu koma makaranta mu ga yadda Qur'ani yake. Shi Qur'ani kamar a baka lissafi ne, sai ka hada wani baki da wani baki ko wata lamba da wata lamba ka samu sakamakon. Kai fassirul Qur'ana wala tanzur il ayatul Qur'ani wala tanzur ila nazairiha. Yaya zaka fassara Qur'ani aya ɗaya ba za ka duba tsarakunta ba da suka mara mata baya? Sai ka je ka ɗauko waccan, ka ɗauko waccan, ka haɗa, sannan ka istinba'i sakamako ya samu maka.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah ya ce ga Qur'ani na baku ma ka kai musu, amma liyadabbaru fi ayati, liyadabbaru ayati, su tsaya ta su tunani, su bibididdigin ayoyin, su yawata Qur'ani. Wannan ayar ita kaɗai ce? A'a, ga wata a can, ga wata a can wanda suke da alaka. To idan ka zo sai fassara ta fito maka gaba da ita ba tare da kuskure ba. Amma yanzu ka ce nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum annashitum, wato sai ka zabi dubura. To sauran ayoyin da suka yi magana ya za a yi da su? Ka ga yana nufin kenan ka zaɓi ta inda kake so, to ba fassaran ba kenan. Ko ka zaɓi dubura ko ka zaɓi farji, aka ga ba fassaran ba kenan. A'a, ta yanda kake so ka sadu da matarka, Qur'ani bai kayyade maka ba. Inda ya ce a kwance kawai, ba hali kai a tsaye. Inda ya ce a kaikaice, ba hali kai a miƙe. A'a, shi yana baka daman yanda zaka ji daɗi da matarka, ita kuma yanda take so ta ji daɗi da kai. Allah ya baku izini. Amma banda saduwa ta dubura, Qur'ani ya hana. Qur'ani ya hana a sadu da mace ta dubura, ɗan uwa musulmi. Wannan shine takaitaccen bayani akan abin da suke rigima akai. Allah ya mana jagora. Yawwa, shi ma wanda ya ce haka din, shi ma ya yi ijtihadi, ya yi ƙoƙari ai shi ma ko? Yawwa, shi ma ya yi nasa ƙoƙari. To don haka ga sauran ayoyin mun kawo maka, ana gafarta malam, sai ka je kai nazarin su ka gani. Allah Ubangiji ya mana jagora. To sai Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Yas'alunaka, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, suna tambayarka anil khamri, game da giya. Mun yi bayanin ta jiya. Wal maisiri, da qimar shine caca. Kace kul, ka faɗa musu, fihi ma, a cikin giya da caca, ithmun, akwai laifi, kabirun, babba, wa manafi'u lin-nasi, akwai dan amfani ga mutane. Yawa mai dillalin giya kaga kuɗi yake samu aiko, wani ma sai ya zama mai kuɗi ta hanyar giya. To ai dan amfanin kenan. Wa ithmuhuma, amma laifin giya da caca, akbaru, shine mafi girma, min nafihima, fiye da amfanin su. Wannan aya maluma sun ce wai bata dakatar da shan giya ba. Ah, to da an ce ismun kabirun ka ai musulmi ya guje ta. Wai ba wai sahabban annabi ba su daina shan giya ba a dangane da wannan aya. Subhanallahi. A sahabban annabi ai da an ce musu ismun kawai, ko ba a ce kabirun ba, in dai abu zunubi ne, sahabban annabi sun bar shi.
Gaskiya ne.
Sahabban annabi sun bar shi. Sai dai akwai munafukai wanda ba su imani ba, dama da gangan suke yi. In ga wani yayi to irin su ne. Amma sabon annabi na gaskiya, a da an ce ismun abu akwai laifi, to ba sa yi. Yan uwa musulmi, don haka wai wannan bata hana su shan giya ba, sai a nemi wai wata sallah doguwa kamar azahar da al'asar, akwai tsakani tazara, ko asubahi da azahar, wai sai a ta buguwa a ɗan wannan lokacin da babu sallah, kafin wannan sallah ta zo wai ta sake su sai su yi sallah.
Ƙarya ne.
Haka wannan ƙarya aka yi.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne?
Har wata ran aka ce wai Sayyidina Ali ya shata shi ma, wai yana karatu qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun, ya cire la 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 din mai, wai yana ce mu muna bautawa abin da kafirai suke. Kaga wannan ai bai kamata a fassara kan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, kaga bai dace ba. Gashi na cikin littattafai a rubuce. To kaga wannan ayan ta hana su shan giya. Wai ta farko bata hana ba, sai da aka zo ta biyu tana ce ni la taqrabu salata, la taqrabu salata tukunna ko la wa antum sukara, la antum sukara, la taqrabu salata ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah, wa antum sukara, alhali kuna cikin maye. Wato a fasaran su sai kun bugu mayen ya sake ku tukun, sannan ku je ku ci gaba da sallah. Shi ku Allah yana cewa in za ku yi sallah, to ku bar giya.
Gaskiya ne.
Ku bar giya. To waccan ta ƙarshen kenan ai. Waccan ta ƙarshe. Su suna cewa sai sun bugu ta sake su tukun sannan su yi sallah. Shi ko aya tana cewa sallah za ku yi ko giya, sai ku zaɓi ɗaya. Ai kaga a cikin sun dawo kuma sun ce wanda duk ya sha giya sai an yi kwana 40 ba a karɓan sallarsa. To ga wani shi kullum sai ya sha ta, yaushe sallar kenan za ta karɓo? Kaga akwai toka da warwara. Wanda dai ka ce in mutum ya kuskure ya sha giya sai an yi kwana 40 ba a karɓi sallarsa ba, to kuma shi kullum sai ya sha. To ku gaya mini, kafin wannan 40 ta ƙare ya sake tafka wuta.
40 da yawa.
Kaga dai babu sallar kenan. Ayo, to Qur'ani yana magana cewa giya za ku sha, ku daina zamowa ɗan giya, ku yi wa Allah sallah ya karɓi sallan ku, ko ku a'a sallan za ku yi ku bar giya, ko kuma giyan za ku sha ku bar sallan. To kaga wannan ma wai bata hana su ba. Kadifa sai da aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru, lalle giya, wal maisiru, da caca, wal azlamu ko wal ansabu, da kafa abu a bauta masa wanda ba na Allah ba, wal azlamu, da rantsuwa da kibau irin yadda binan bokaye suke yi, rijisun, dukkan su kazanta ne, Dauda ne, min amali shaytani, yana daga cikin aikin shaytan. Yace faditani buhu, ku nisanci giya da caca da ansabu da lazalamu. Menene da Allah kun go tuflihuna. Wai sai da wannan ta zo tukun fajitani buhu, ku nisance shi. Kurannan a birnin Madina da sahabbai suka dinga ɗaukowa tulunan giya ana fasa su a waje, aka ce sai da giya ta gudu a kan hanyar Madina, tana gudu a ƙasa. Duk da kana cikin gidajensu, ku je ku duba, yana na rubuce. Wai suka fito suna ɗaga hannu suna ce intahaina, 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 yau mun hannu, yau mun hannu. Duk ayoyin nan masu kai. Kaga wannan wasa ne. To kaga ayan farkon nan ya kamata ta hana kowane mumini shan giya. Yas'alunaka anil khamri wal qul fihi ma ithmun kabir. Ai malam mumini ya bari. Mumini ya bari, ɗan uwa musulmi. Don haka kan siffanta sahabbai ne ga abin da bai dace da su ba. Sahabban annabi mummunai ne na ƙwarai masu da'a wanda da aya ta zo ba su da jayayya. Komin amfanin abun barinsa suke. Inda aya ta zo ce musu wannan abun laifi ne. Mutane ne ɗan aljanna. Su Allah ya wasa alƙur'ani ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari, waɗanda suka yi tsere buga buga tun zamanin annabi aikowa farko, suka yi tsere suka kare annabi, suka kare addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Sai ya ce ba mutanen Najeriya ko Afirka ake faɗa ba, sai ya kawo min ɗin bayani, ya ce minar muhajirina, waɗanda yake faɗa sabiquna, wanda suka taso daga birnin Makka, shine hijira. Kaga wani ma yana kafa hujja wai ƙungiya, wai ƙungiya ne wannan. Waɗanda suka taso daga Makka suka dawo Madina, wal ansaru, da waɗanda suka taimaka wa baƙi masu hijira, dukansu musulmi da ina mai ƙungiya wuri. To Allah ya ce su nake faɗa, sabiquna al-awwaluna. Sai Allah ya ce to min wal ansari ko to su kadai Allah duk in ka ji aya daga bakar hannasi ta ce ya ayyuhal ladina amanu, da su ake.
Mu ɗin nan ɗan fara mu ake sai mun yanda suka yi. To daga nan sai mu ne Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsani, sai kuma waɗanda suka bi waɗannan sahabbai da kyautatawa irin yadda suka yi wa addinin musulunci tukunna. To shine aka hada da mu gaba ɗaya aka ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Mu in ba mu yi yadda suka yi ba, to mu ba mu zama radiyallahu anhum ba.
Gaskiya ne.
Inji Allah. To irin wayannan mutane muhimmai, har ma Allah ya ce wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Allah ya tattala musu aljanna wanda koroma take gudana ƙarƙashin su. To irin wayannan mutane za a danganta su da irin wannan wasa?
A.
A ai wayannan mutane masu daraja ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, masu daraja ne su, da an ce ismun ko ba a ce kabirun ba za su bari. Shine ma'anar amanu, masu imani. To Allah ya mana muwafaqa. Don haka Allah ya ce wa yas'alunaka, annabi Muhammad kuma suna tambayan ka ma za yunfiquna, me za su ciyar? Da an ce duk dai ma abin da za ku ciyar falil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin. To yanzu sai aka ce al afwa, kar ku ɗauki dukiyan gaba ɗaya ku ba da ita, ku ɗauki ragowa, wato ku yi abin da yake musta'a a cikin ciyarwarku. Ana tafiya da harkan kasuwanci. Kazalika, haka nan dai, yubayyinu Allahu lakumul ayati, yubayyinu Allahu lakumul ahkami, haka Allah yake bayyana muku hukunce hukuncensa, la'allakum tatafakkaruna, don ku yi tunani, fi duniya, a nan duniya ku amfana, wal akhirati, a lahira ma ku amfana, ku samu aljanna.
Gaskiya ne.
Wa yas'alunaka, suna tambayar ka Malam Musa ko ba?
ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير.
Sai ya ce
وإن تخالدوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Wa yas'alunaka, suna fa tambayar ka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, anil yatama, dangane da marayu wanda iyayensu suka mutu ba su da makama. Yaya za a yi da su? Gashi ko muna tare da su, gashi makotanmu ne, gashi muna unguwa ɗaya. Allah ya ce kul, annabi ka ba su labari. Duk inda aka tambayi annabi sai an ce masa kul. Ka ce musu islahul lahum, yin gyara a tsakanin marayu, a kyautata musu, a gyara al'amuransu, a kula da su, khairu, shine alheri a cikin musulmi.
Gaskiya ne.
Watsar da marayu yana kawo musifa ma.
Gaskiya ne.
Ba a kula da su ba, su ka ba su da inda za su kama, amma ana kallo ba a taimake su ba, shi kansa yana kawo musifa. Gyara tsakanin marayu, in dai kuna nan musulmi, to khairun, shi yafi alheri a gare ku. Wa in tukhalituhum, idan kuka tsora shuɗanya da su, ga ku ga su, ko ga gida ga gida, ko ƴan uwa ne suka mutu suka bar muku, ana cuɗanye, fa ikhwanukum, to ɗan uwanku ne, ai bi ma'ana ku ɗauke su kaman ƴan uwanku. Wallahu, Allah, ya'lamul mufsida, Allah ya san mabarnaci, min amril yatama, daga al'amarin marayu, min al muslih, Allah kuma ya san mai gyara, min amril yatama, daga al'amarin marayu. Ƴan uwa musulmi, wanda yake bai kula da marayu, ko an bashi kayan marayu ya barnatar, ko kuma yana kallon su, yana da hali ya tallaba musu, Allah ya ce yana sane da shi. Wanda kuma yake gyara tsakaninsu, dukiyansu aka bashi ya tattala ta ta yi gaba, ko ku a'a kula yayi da su da dukiyansa, shi ma Allah ya san da shi.
Gaskiya ne.
Walau sha Allahu, da Allah ya ga dama akan harkan marayu, la'anatakum, da ya tsananta muku, ko sai yanda za ku yi, da ya tsananta muku, da zai ba ku dukiyan, ko kai matalauci ne sai a hana ka ci, kuma in baka kula da ita ba kai laifi, babu kuntata, yan uwa musulmi. Sannan kuma in kana da dukiyan an baka ita, kana kiwonta, a ce to da rigansu da tuwonsu da makarantansu da lafiyansu, kar ka yadda ka taba ko kobo kai a cikin kuɗin ka da kana da shi. Babu tsanantawa. Amma sai Allah ya ce babu laifi ku ciyar da su a dukiyansu, ku musu tufa a dukiyansu, ku kula da lafiyansu a dukiyansu. Wannan Allah ya yarda. To kaga nan ma akwai sauƙi. To da Allah ya ga dama ba haka zai muku ba. Inna Allah, lalle Allah, azizun, mabuwayi ne mai karya duk wanda ya gagara, hakimun kuma goni fi ahkamihi, akwai janzartar da hukuncinsa.
To sai ya ce mana,
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم.
Ya ce,
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار.
Na'am.
والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه.
Na'am.
ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Canza in ba ta yi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tankihul mushrikati. Wannan ma wani yayo tambaya ran nan a nan, shi ma an san sa, yana nan a cikin abin da ya turo mini. Yana ce mini menene hukuncin auren wanda bata imani da Alkur'ani ba, ko menene hukuncin matan kuma da za ta auri wanda bai imani da Alkur'ani ba. Wannan aya, ɗan uwa musulmi, tana magana daga farkon zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama har zuwa tashin kiyama, har da kiyama ta tsaya.
Gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso daga Makka ya dawo Madina tare da sahabansa ridwanullahi alaihim, Allah ya yarda da su. Bayan nan an baro ‘yan uwa, an baro dangi, an baro abokan arziki a Makka, an dawo Madina. To Madinan nan akwai mata da aka baro, wanda Suratul Mumtahanati ta zo ta feɗe biri har wutsiya, in ji Hausawa. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, idza ja'akal mu'minatu ko muhajiratin famtahinuhunna, Allahu a'lamu bi imanihinna, fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffari, la hunna hillul lahum wa la hum yahilluna lahum, amma wa atuhum ma anfaqu. Shine farkon wannan. Allah ce manzon Allah, bayan kun taso daga Makka kun dawo Madina kai da sahabanka, to shikenan yanzu kun baro ɗan uwa da dangi da kowane irin mutane. To idan mata muminai, wato waɗanda suke aure da kafirai, su ma matan suna kafirai, suna mushrikai masu bautan gumaka kamar yadda aka saba. To shikenan yanzu sun ga su sun tuba daga bautan shirka, gashi kuma kafirai suna aure da su, sai suka balle suka taso ba tare da yardan mazan ba, ba tare da amincewa ko imanin su, kurun sun ce sun yi imani, suka ballo sai ga su a Madina wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Maza sai aya ta sauko, kan ya ayyuhan nabiyyu.
Ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akum mu'minat.
Eh.
Ya ayyuhal ladzina amanu.
Ya allazina tace ko ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, idza ja'akumul mu'minatu, haka ne ko? Muhajiratin famtahinuhunna. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan mata muminai, kaga barin su kafirci daga can, sai Allah ya kira su muminai tun ba su zo ba.
Gaskiya ne.
Ba su yi sallah ba, ba su yi azumi ba, su yi zakka ba, amma ɓallewansu daga kafirai suka ce yau su kan sun bar shirka, sai Allah ya sauko musu da muminati, ya ce in muminan matan nan sun zo za su yi mubaya'a da kai, muhajiratin famtahinuhum, ku musu imtihani, ku musu wato sikirini, ku musu sikirini, ku gane gaskiyan imanin sunan da gaske ne ko ba gaskiya ba ne. Fa in alimtumuhunna mu'minati, idan kuka musu jarraba sai kuka gano cewa lalle mu'mine ne na hakika a iya ilminku, ba ilmin Allah ba.
Gaskiya ne.
Inji Allah. Mu'minatin, to fala tarji'uhunna ila al-kuffar. To daga nan kar ku mai da su wajen kafirin mazan su. Yanzu tunda suka yi haka, lahunna hillul lahum, su ba su halatta ga wayancan kafirai suna masu imani, wayannan suna bautan gunki kuma a zauna ba. Walahum yahilluna lahum, su ma kafirin wannan ce, su ma kafirin bai halatta ga wayannan mata muminai su zo kuma suna zaune da su suna auren su ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaji abin da Allah yake faɗa a nan. Don haka sai a musu jarrabawa, falatar lahunna hillul lahum wa lahum yahillu, amma wa atuhum ma anfaqu, Duk abin da kafirin suka kashe suka yi ɗawainiyan auren waɗannan mata, to ku ku biya su. Musulmi ku biya su, ku tambayi kowane arne nawa ya kashe ya auri matarsa, ku biya shi je nemi wata. Wannan adalci ne na addinin musulunci.
Gaskiya ne.
To wannan abubuwa sun fara da haka. Sannan ya ce iza ja'akal mu'minatu yubayi'inaka ko ala alla yushrikina billahi shay'a wala yasriqina wala yazanina wala yaqtulna awladahunna wala yatina buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna fi ma'rufin wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim. Annabi Muhammadu, waɗannan mata idan sun zo maka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, akan za su yi mubaya'a da kai su karɓi addinin musulunci. To su yi mubaya'an kan nan da kai ala Allah yushrikina billahi shay'a, akan lalle ba za su yi wa Allah shirka ba. To da wannan ayan nan ta fara lan tankihul mushrikati, wanda bata bar shirkan nan ba to kar ku aure ta. Don haka ala Allah yushrikina billahi shay'a, duk wanda za ta karɓi musulunci to ya zama ba za su shirka da Allah ba. Wala mi wala yasriqina, ba za su kaji sata manya. Wala kuɗi inda Allah ya sa sata. Kaji in za ka yi baya da Annabi Muhammad ba za ka yi sata ba. Sannan aka yi baya. Yau kai ku akwai abun haushi. Kai shekara 10 kana tara, rana ɗaya ƙato ya zo ya naɗe ya barka. Allah bai kyauta. Akwai abun bakin ciki. Ku ji munin sata inda Allah ya sako ta. Sai ka bata annabi yayin baya da kai. Wala sariqina ko wala yazanina, ya zama ba za su yi zina ba. Sannan ayi mubaya'a da su malam kun ji dokoki. Wala yaqtulna auladahunna, ya zama ba za su kashe ƴaƴansu ba, ko ta hanyar zubar da ciki, ko ta hanyar in an haife shi a kashe shi, ko kuma a turbuɗe shi yadda Larabawa jahilai suke yi da rai.
Dan ba samu wanda ake so.
Kowace hanya dai kore, kowace hanya dai ta kashe ƴaƴa, Allah ya ce kasi. Wala mi wala yatina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna, kuma kar su zo da ƙirƙiren ƙarya wanda suka ƙirƙiro shi ta gaba gare su, ya zama suna da cikin wani ba na mai gidan ba. Mace tana aure ta fita ta yi ciki a waje ga mijinta. Kai, dagule. Wannan matsalar sai a lahira za a warware ta fa. Kai mijin bai shafe ka ba. Amma kan ita in an kama ta ba ta fita ba a lahira. Tana gidanka ta je ta yi zina ta samu ciki da wani, kai kana nan. Ka yanka ragon suna, ka mata sutura, ka ciyar da ita. Kai baka da labari, kana murna. To annabi ka ce duk wanda ta san za ta musulunta to ka ta yi wannan.
Gaskiya ne.
Ka ta yi wannan. Baina aidihinna ko tafarjin su kenan. Wa arjulihinna, kuma da kafansu suka fita suka samo abin. To kasu haka. Ko kuma kafin ta auri mijin nata ta san tana da ciki ƙarami, sai ta ɓoye, daga ita sai Allah suka sani. Kuma ta ɓoye shi ta zo ta abe ka. Duk mai son ta a karɓi abinan nata to kar ta irin wannan.
Musulunci.
Eh, a karɓi musuluncinta. Annabi Muhammad yayi baya da ita akan ta zama musulma, to ta daina wannan.
Gaskiya ne.
Wa arjulihinna ko wala ya'sinaka fi ma, kuma kasu yadda su saba maka cikin duk abin da ka umurce su na addinin musulunci. Sai sun cika wannan tukufa bayi uhunna, annabi ka karɓi mubaya'an su, sun zama musulmi full. Wastaghfir lahunna Allah. To kuma annabi ka daga hannu ka nema musu gafara akan laifin su da ya wuce. Ai Allah mai ya gafarta musu ma kawai an gama. Annabi ya daga hannu, kun yadda ko kun zama mutanen kirki, ya ce to Allah ka gafarta musu, an gafarta muku.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
An gafarta muku. To don haka wannan aya da za mu karanta ga ƴan uwanta nan, ƴan uwa musulmi, ala Allah yushrikina billahi shay'a. To wanda bata bar shirkan nan ba, Allah ya ce wala tankihul mushrikati. Domin idan sun dawo to za ku aure su, ku biya kafirai, sannan kuma ku ba su sadaki sai a aure su. Ɗan uwa musulmi. To sai Allah ya ce wala tankihul mushrikati, amma kada ku aure mushrikan mata. Kar ku aure su, kuna masu imani, mushrikan mata kar ku aure su.
Idan ka ga mutum yana aure da mata mushrika ce, to ai bai sani ba. Kamar Annabi Lutu, kamar Annabi Nuhu. Kaga sai da Qur'ani ya zai ba mu labari a tsakanin nasu ma ga yanda yake. Matan kafirai ne, annabawa kuma annabawan Allah ne. Amma ba su ce musu su kafirai ba, fa khanatahuma. Ha'intansu suka yi, akan su suna zaune da matan kirki. Ha'inci suka musu, inji Allah. To kaga ashe kenan inda sun zo sun ce su kafirai ne, to kaga da za a da ya idaga ko? A Allah ya ce ba su faɗa ba, ha'intansu suka yi. Suka nuna su mu'minai ne. ‘Yan uwa musulmi, wannan aya sai waɗannan su ne na za'irenta, wato abokanta wanda abokan tafiyanta ne wanda za a ba da ansa ta kyau. To sai Allah ya ce wala tankihul mushrikati, kar ku auri mushrikan mata hatta yu'minna, har sai sun yi imani da Allah. Sun yadda wannan abu da aka lissafa babu shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala amatun, akan ku auri mushrikai irin wannan, Allah ya ce gara ku auri baiwa, wala amatun, lalle baiwa wanda aka kamo ta a daure a fagen daga, ko wanda aka daure ta a tike a kasuwa ta sayarwa ce, aka je aka sayo ta, aka ba da kuɗi, aka zarga mata igiya a wuya, aka dawo da ita gida. Akwai kaskancin da yafi wannan? Allah ce to ka aure ta, khairun, shi yafi alheri gare ka, min mushrikatin, daga mushrika mai bautan wani Allah. Walau a'jabatkum, ko da mushrikan nan ta ba ku sha'awa.
Gaskiya ne.
Ko min kyanta kenan, ko min dukiyanta, ko min asalinta. Wannan kaji abin da Qur'ani ya faɗa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala ashar wala tunkihu ko al mushrikina, ku kuma wala tunkihu banatikum lil mushrikina. Ku din kuma kar ku aurar da ƴaƴanku ga mushrikai waɗanda su ba su tuba masu bautan wato wurin Allah, hatta yu'minu, su ma har sai sun yi imani da Allah, sannan ku ɗauki aure ta kai ku ba su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wami wala abdun, Allah ya ce kun ga bawa wanda aka je fagen daga aka kamo shi a yaƙi, aka ɗaura masa sarƙa. Kasan an kama bayi, sarƙa ake nema ko iya irin ta da ta doki, a ɗaura ƙafa ko a ɗaura wuya, a ɗaura wannan da wannan a jere, ba a yanke igiya tsakaninsu don kar ma wani ya face ya gudu. Haka ake jera su. An ɗauro, akwai daraja ne. Ko bawan da an riga an kamo shi, mai shi ya kai shi kasuwa yadda ake kai awaki, an ɗaure shi ana kaɗa ƙararrawa, wannan bawa mai ƙarfi ne, mai ƙoƙari ne, ina mai kuɗi, ina mai saya, haka ake musu. Wannan duk abin da ka sa shi zai iya yi, ana zuga su, haka ake zuwa kasuwansu a zo a saya. Kuma an saya a ɗaura sarƙa a ba mai shi, yana motsa sarƙa sai ya bi ƙaton banza ya bi shi, yana tafiya har gida. Ba da akwai ƙasƙancin da ya fi wannan? Allah ce ka ku ba ‘'ya'yanku ga wannan bawa in dai mumini ne, khairun, shi ya fi alheri, min mushrikin, da ku aurarwa mushriki. Walau a'jabakum, mu koda mushrikin ya ƙawatar da ku, ga dai kuɗi, ga kyawu, ga asali. Allah ce da ku ba bawa da yafi, don alherin alahira ake faɗansa ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To kun ji wannan aya idan, amma wannan mukan namu ai na ganganci ne, ko ba haka ba ne? Namu da yake sai ya tambaya ga na ganganci ne. Wannan baya auren ƴar wannan, wannan baya auren ƴar wannan, sai kaga wani ya je ya aure an ya kai a ita tana da sassauƙan ra'ayi, a kana son ta ne, dama ƙarya ce. Ai ita mai sassauƙan ra'ayi ce. To don haka ƴan uwa musulmi, kowa ya san abin da ya kamata yayi, kowa ya san abin da bai kamata yayi ba. Inji wani mawaƙi ya ce kowa ya ɓata ya sani, kowa ya gyara ya sani. Don haka ƴan uwa musulmi, aje a yi, aje a yi, a fahimtar da mutane addini su gane addini. Wannan shine daidai, ƴan uwa musulmi. Ko ƴar waye ne ka je ka ce ga yanda kake, ta ce ta ji ta gani, ai sai aura da ƙwarai da gaske, je ka karantar da ita. Eh, ba za ka ce kuma ai jahila ce, to aikin me za ka yi ka ɗauko ta? Ai karantarwa za ka yi. Sai ka karantar da ita ta sani, ai ka samu lada. Ka koya mata ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake. Jama'a, ai shikenan magana ta ƙare. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. To kun ji abin da Allah yake faɗa a wannan ayoyi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana Ulaika almushrikuna ay nisa'akum wa rijalakum. Wayancan mushrikai da mazansu da matansu da aka faɗa muku nan fa, yad'una ne ko ila nari, shi ma akwai mahazofi a lugga, ay yad'una ila dukhulin nari, suna kira ne zuwa ga shiga wuta, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wallahu yad'u ihe ma ya ce ila jannati da a ila dukhulil jannati. Shi ko Allah yana kiran ku ne zuwa ga shiga aljanna, shi yasa ya muku tsarin nan, wal maghfirati, da samun gafara, a gafarta muku, a ce yau ba ku da laifi, an yanta ku kwata kwata, shine gafara. Yace mi bi idnihi, ay bi amrihi, da umurninsa, inji Allah tabaraka ta'ala. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, Allah dai yana bayyana da ayatihi, ahkamihi, wato ɗaya bayan ɗaya dokokinsa, daga wannan sai wannan, linnasi, ga mutane, la'allahum yatadhakkaruna, don su wa'azantu, su bi dokokin Allah, su samu aljannan Allah. Sai ya ce mana:
ويسألونك عن المحيض.
Na'am.
قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله.
Ya ce mana:
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Me kake cewa?
Yawa, na ce kamar wannan ayan da ta magana akan cewa matan da suka gudu suka dawo wurin musulmai suka yi imani, cewa za a biya mazajensu. To wanda kuma suka zo za su musulunta ba su amma ba masu aure ba. Su ma za a biya iyayensu ko su bai shafe su?
A'a. A'a, mazan aka ce. Ai wannan ba ɗauki ɗawainiyan komi a kanta ba. Ai kaga abin da zaka lura, idan mutane waɗanda ba musulmi ba za su yi aure, duk ka'idan da ake yi na aure suna yi. A ji a tambayi uwa, iyaye, a yanka musu abin da za su yi. In ma dai bunsuru aka ce su kawo, in ma alade ne dai, in ma dai a'a giya za a saya a sha, saboda aure na ba na musulmi ba ne, na arna ne, kafirai. To irin wannan abun al'adun suna da kyau ne, amma su aka yi aka tabbatar da auren. Ran da suka musulunta ba a sake daura aure, shikenan aure ya tabbata. Da aurensu ba za a ce to wancan a sake ɗaure, a'a, aure ya ɗauru. Mi ake nema? Izinin uba ya ba da, an ɗaura. Duk tafka tafkan da za a yi, Allah bai lura da ita ba. Shikenan suna nan da aurensu. ‘Yan uwa musulmi, kun ji hikimar Allah. Don haka iyaye ba a biyan su, mazan ake biya. Ɗawainiyan da suka yi nan, tunda matansu sun ɓallo ba tare da sun ce sun sake su ba. To Qur'ani sai ya ba da sulhu, a je a tambaye su, don haka a biya su, wa atuhum ma anfaqu wal yasalu ma anfaqatum wal yasalu ma anfaqu. Kaga su tambayi abin da suka ciyar ba, ku tambayi abin da suka ciyar. To kuma wasalu ma anfaqatum, ku kuma naku naku, ba na anfaqu ba. Akwai wanda aka ce wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffari fa aqabtum fa atul ladina dhahabat azwajuhum misla ma anfaqu. Ku ko yanzu an ji matan karna sun dawo wajen ku, an je an biya mazan su diya, an warware wannan. Don Allah ya ce wala tumsiku bi ismil kawafir, idan za ku aure matan arnan da suka musulunta sun baro arnan, to kar ku riƙe su da sauran igiyar kafirai a kansu. Ku je ku warware wannan matsala, duk abin da suka kashe ku biya su. Wannan sulhu ne da zaman lafiya na Alƙur'ani, na addinin musulunci, ba a cuce su ba. To yanzu ku kuma fata kun shay'un min azwajikum, yanzu kuma matan ku ne Allah ya kiyaye suka ridda, suka ce su kafirci za su tafi, suka bar ku. To ba a ce su arnan su biya ku ba, sai aka ce musulmi musulmi, duk matan da suka gudu suka koma wajen arna suna musulmi, suka ridda suka bar mazajensu, to ko kuma fa aqabtum ay fa qataltum, sai aka yi yaƙi, sai kuka samu ganima. To a ganiman nan Allah ke magana, fa'atul ladina zahabat azwajuhum misla ma anfaqu. Ku ware wani abu ku ba mazan da matansu suka balle suka tafi wajen arna Kwatankwacin abin da suka kashe.
Allah ya ƙara sani.
Sai su je su auro wasu. To shine da Allah ya haɗa wannan, sai aka dagula shi, aka ce was'alu ma anfaqatu wal yas'alu ma anfaqu. Ku tambayi abin da kuka kashe, su kuma arna su tambayi abin da wal yas'alu ma anfaqu, su tambayi, su zo su tambayi abin da suka ce, su ce sun kashe kaza, sun kashe kaza, in kun sadu da su. Amma ku ya ku was'alu ma anfaqatu, ku za ku tambayi junan ku, to kai matan ka tabi yaya na aka sai a ɗebi gwargwadon abin da ya kamata, sai a ba su su je su yi aure daga cikin wannan dukiya da kuka samu. Kaga matsala ta warware. Eh, amma ba a iyaye ba a biyan su. Yawa, su ba a biyan su. Yawa.
Iyayen suna ci inda suka gani yaran makarantar su biya su sun
To idan sun faɗi haka sai a biya. Ai Qur'ani tun da ya kafa wannan na mazan, to ai kaga sun sauko kenan. Duk wanda kaji ya ce to ya kashe wa yarsa kaza sai an biya shi, to maza ku yi ku biya. Ku yi ku biya maza. Ai nasara ce ta zo wannan. Eh, sai ku yi ku biya shi. Eh, amma Qur'ani ba, amma ku biya. Duk yana daga cikin sulhu. Sai ku yi abun ku ba zuwa kotu, kuma kaga matsala ta kwarage. Ko ba haka ba ne? Ai kaga wasu har kotu suke zuwa idan ƴaƴan sun da za su auri musulmi. To da Allah ya taimaka a kotun tsarin tafiyan duniya, sai aka ƙara wani abu wanda ba a san zai amfani ba. Sai aka ce duk wanda ya balaga ya san abin da yake ciki, ba yaro ba ne, ya balaga ya kai shekara kaza in ji su hukuma, to ya zaɓi addinin da yake so ya yi, ba mai hana shi. Don haka idan aka je kotu aka samu shekarunta sun kai wannan, to kotu kai ku suke take ba gaskiya. Sai wani tana da yanci, yana na a constitution. To kaji shi Allah kawai ba su san za a yi haka ba. Shi kenan sai aka rubuta a constitution, yanzu yana constitution. Eh, duk mai hankali mutum ya musulunta, an zo an ce in an zo an same shi sai a ce a wannan ai yana da yanci ya zaɓi addinin da yake so yanzu. Amma in yaro ne ba za a yi da ba, sai a kai a hukunta. To kaji abin da Allah ya mana. Allah Ubangiji ya mana muwafaqa. Allah ta lokaci yayi? To ai shikenan ma ai an yi karatu. Ina ƙarshen aya ta mu?
Wa yas'aluna ne muka tashi amma.
To shikenan ma sai tashi ko? To abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin lada ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi, ƴan uwa musulmi wannan ƙasa ta mu fitinan da ake ciki Allah ka yaye mana, kawo mana kwanciyar hankali. Matsatsi da ake ciki da rashin kasuwanci da rashin ciniki Allah ka ɗauke ya kawo mana walwalan wadata su ciniki. Ƴan kasuwanmu Allah ya sa albarka a cikin jari, waɗanda ba su da jari Allah Ubangiji ya ba mu albarka alqur'ani. Allah ka samu gama lafiya, ƙasashe makotan mu irin su Allah ka zauna da su lafiya, ka sauko da rolan arziki. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. Abin da aka yi haƙe yau ko? To, shi ke.